422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 10 shekara ta 2001 miladiyya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wannan kuma shine darasi na cikon 100 cif. Jiya idan ba a manta ba mun faro Kitabul Jinayat, mun tsaya ne a ƙarshen hadisin Anas dan Malik, wato wanda ya ce wa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anna jariyatan wujida ra'suha qad rubba bayna hajarayn, zuwa ƙarshen hadisi. Za mu tashi kan hadisin Imran ibn Husayn. Mala ya ce wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna ghulaman li unasin fuqara qata'a udhuna ghulamin li unasin aghniya فأتوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلم يجعل لهم شيئا. رواه أحمد والثلاثة بإسناد صحيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imran ibn Husayn, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna gulaman li unasin fuqara, wani yaro, wani bawa mallakar waɗansu mutane fuqara waɗanda suke fakirai marasa ƙarfi, qata'a uduna gulamin li unasin aghniya, ya yanke kunnan wani bawan daban mallakar waɗansu mawadata. Kun fahimci magana da kyau? Bawa na farko mallakar talakawa ne, shine wanda ya ta'addanci. Bawa na biyu mallakar mawadata ne, shine aka yi wa ta'addanci ta hanyar yanke masa kunne. Fa atawu annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, su waɗanda aka yanke wa bawan su kunne sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna neman ɗaya daga cikin biyu, diya ko kisasi. Falam yaj'al lahum shay'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai sa musu wani abu na diya da za a ba su ba. Ina fatan kun fahimta. Bai sa musu wani abu na diya da za a ba su ba. Waɗansu malamai suna fassara gulam ɗin da ma'anarsa ta larabci shine yaro ƙarami wanda ba baligi ba, kaga ba bawa ba kenan. Da manzo Allah ce ya gulam inni u'allimuka kalimat ila akhir alhadith, wanda yana nufin gulam a cikin wannan hadisi yaro ƙarami. Qala rabbi anna yakunu li gulamun, kaga shi ma yaro ƙarami ba bawa ake nufi ba. Waɗansu suna fassara gulam da cewa ana nufin bawa. To in ma mun ɗauke shi ma'anar duka yaran guda biyu, gulam ɗin tana nufin yara guda biyu. In ko mun ɗauke shi ma'anar gulam ɗin duka guda biyu ana nufin bayi guda biyu. Abin da dai za mu samu na sakamako cikin hadisin shine ba a yin kisasi a tsakanin yara. Ma'ana idan yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba ya yi ta'addanci ga wani ta hanyar yanke masa kunne ko yanke masa hanci ko tsokane masa ido har ya tsiyaye, ba a cewa sai an rama wannan wanda aka yi wa, saboda wanda ya yi ta'addancin bai kai balaga ba. Ba a yin kisasi ga yaro ƙarami da bai kai balaga ba. Idan ma bayi ne, bawan wani ya tsokane wa bawan wani ido, wani yaro ya wani bawan wani ya raba wani da kunnen wani, to shi ma wannan ba a yin kisasi cikin irin wannan jinaya din. Ina fata ko? Ina fata kun gane ko? Saboda me? Saboda shi bawa ne mallakar wani, shi mai bawan ba shi ya ta'addanci ba, bawansa ne ya ta'addanci. Yanzu ya kama bawan aka yi wasu ta'addanci, wato kenan ai haifar da hasara ga mamallakin bawa. Kun fahimta da kyau? To shi yasa babu kisasi a tsakaninsu. Haka kuma idan mahaukaci na gidan suwa ne ya je ta'addanci ko ya kisan kai a wani wuri ko ya raba hannu wani da gabarsa ko wani abin nan, za a zo a yi kisasi a kawo mahaukaci a kashe shi? Babu kisasi tsakanin su. Ba kisasi tsakanin yara ƙanana, ba kisasi tsakanin bayi, babu kisasi tsakanin marasa hankali almajani. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. To don haka su waɗanda aka yankewa yaron su ko bawan su kunne sai suka zo wajen manzon Allah suka kai ƙara. Dama sun da suka zo suka kai ƙara, su suna sanar da cewa ba za a yi kisasi ba, ba za a kama bawan waɗancan a yanke masa kunne ba, amma abin da suke tsammanin samu shine ne diya. To sai manzon Allah ya dubi waɗancan mutane masu wancan bayi, ya ga talakawa ne, in an sa musu diya ba za su iya biya ba, sai ya ƙyale su.
Yace ku tashi ku yi tafiyar ku, Allah ya kiyaye gaba. To waɗansu malamai suka ce da manzon Allah ya ki wajabta diyya ga waɗancan mutane, ba wai ya soke diyyar ba ne gaba ɗaya, a'a, ya biya ta ne a baitul mali, ya biya ta ne a baitul mali, amma su talakawan an yafe musu. Ina fata an fahimta. Abinda wannan kuma ke fa'idantarwa shine dukan waɗanda diyya ta hau kansu, idan sun zanto ba su da halin biya ko suna da wani ɓangare na kuɗin, ba su da wani ɓangare na kuɗin, to abin da ya zama wajibi ga auliya umur, wato shugabanni na ƙananan hukumomi da gwamnoni, sai su ɗauka daga cikin taskar gwamnati su tallafa wa waɗannan mutanen, ko su yi musu ciko na su biya diyar in sun kawo wani ɓangare ba su da wani, ko kuma su biya gaba ɗaya a madadin su, hukuma ta biya diya a madadinka ko a madadina ko a madadin dukkan wani wanda diya ta hau kansa. Wannan ya zama wajibi a duk inda ake gwamnatin musulunci. Ina ba da kun fahimta. Wa alaikum salam.
Malam, to haddi ba?
Haddi yayi daban.
Kamar yanzu bawa ya kashe wani bawa. Za a tsaye masa da haddi ko?
Ba ta'addanci ba ne ba, za a yi masa haddi ba. Eh, amma idan ka ce bawa yayi zina, wannan nasin Qur'ani ce fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Kare rikitar da kai tsakanin wancan ɓangaren da wannan ɓangaren. Nan ɓangare ne na yayi ta'addanci ga jikin wani, ko kisa, ko ya raba shi da wata gaba. Baka fahimta, baka gamsu ba, na tabbatar ba gamsu ba, kuma na san me yasa baka gamsu ba. A za mu zo gaba, ba komai, zan kara maka bayani. Na san me yasa baka gamsu ba. Kutiba alaikum al-qisasu fil qatl, ko al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رجلا طعن رجلا بقرن في ركبته، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أقدني. فقال: حتى تبرأ. ثم جاء إليه فقال: أقدني. فأقاده. ثم جاء إليه فقال: يا رسول الله، عرجت. فقال: لقد نهيتك فعصيتني، فأبعدك الله وبطل عرجك، هو بطل أرجك. ثم نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتص من جرح حتى يبرأ صاحبه. رواه أحمد والدارقطني وأعل بالإرسال. Wani hadisi an karɓo shi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma anna rajulan ta'ana rajulan bi qarnin fi rukbati. Wani mutum ne faɗa haɗa su da wani, sai ya soke shi da ƙaho fi rukubatihi, wato a gwiwarsa, ya taki wato wata jijiya a gwiwarsa. Fa ja'a ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi wanda aka yi wa ta'addanci aka soke shi da ƙaho sai zo wajen manzon Allah. Fa qala, ya ce: aqidni, ya manzon Allah, karama mun, ma'ana yi min kisasi game da dan uwana wanda ya soke ni da ƙaho, a kirawo shi ma hukuma ta soke kafarsa da ƙaho. Shine alqawat din, alqisas ke. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: hatta tabra, ya haƙuri har sai ka warke tukuna. Thumma jaa ilaihi, sai ya sake dawowa dai daga baya. Fa qala: aqidni, ya ce: ya manzon Allah, ni fa ina son a yi min kisasi game da dan uwana da ya mun ta'addanci, ya kasa haƙuri. Fa aqadahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira wanda ya masa ta'addancin nan, shi ma aka soke kafarsa irin yadda yawa wancan, aka yi masa makamancin raunin da ya yi masa a wurin da ya yi masa, a gabar da ya yi masa. Thumma jaa ilaihi fa qala: ya rasulullah, arajtu. Can bayan ya warke sai kafarsa ta lankwashe, bayan iya miƙe ta, ya zama gurgu. Sai ya zo wajen manzon Allah ya ce: ya manzon Allah, na zama gurgu. Fa qala, sai manzon Allah ce: kad nahaituka fa asaitani, ai na hana ka sai ka saba mun. Fa ab'adaka Allah, yanzu kan Allah ya riga ya nesantar da kai, ba maganin cewa sai dan uwanka shi ma an mai shi gurgu. Wa batala arajuk, shikenan an riga an sarayar da gurguntakarka, babu kisasi cikin wannan gurguntakar. Wato abin da wannan hadisi ke nunawa, ko da ke summa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuqtasa min jurhin, daga nan sai manzon Allah ya yi hani cewa ba za a yi kisasi ba ga dukkan wani idan ya yawa wani rauni, Hatta ya bara sahibuhu, har sai wanda aka yi wa raunin ya warke. Wato abin da hadisin ke nunawa, idan wani ya maka rauni ka je ka kai kara kotun musulunci, ba daga zaran ka kai ba ne ba za a yanke hukunci. Abinda kawai alƙali zai yi bincika a tabbatarwa da mai laifi laifin ka da ka masa rauni a daidai wuri kaza, daidai gaba kaza, eh, marubuta na kotu suna rubutawa. Sai ce to shikenan, ka je ranar da duk ka warke ka dawo. Da ka je, da ya je ya dawo, an ga cewa ya warke sarai, babu wani abin da yake, sai a rama wannan rauni wanda sai a rama ga wanda ya masa. Amma idan da ya je rauni ya ki warkewa, ya zama sanadiyar aka yanke hannu, ya zama sanadiyar aka yanke kafa, ya zama sanadiyar hannu ya shanye, ya zama sanadiyar ko kafa ta gurgunce, to yanzu za a yi wannan abin da ya haifu daga raunin da shi za a yanke hukunci ga wanda ya wa rauni. Shine hikimar maza Allah ce je ka sai ka warke azura yi. Shi kuma ya kasa haƙuri dawo ce dole sai an yanke masa hukunci. Maza Allah ce ka je sai ka warke, ya kiyar da sai maza Allah ce to shikenan, aka yanke hukunci. Ba a yanke hukunci daga baya ya zama gurgu kuma zai sake dawowa kotu karo na biyu. Aka ba za ta. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Daraqutni wa u'illa bil irsali. Wato wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito da kuma Daraqutni, waɗansu malamai sun ce hadisi ne mursal. Malam ya yi lamba daga kasa ya ce li'annahu min riwayati Amr ibn Shu'aib ana abihi an jaddi, wa qad sabaqa tahqiqu sama'i kullin minhum min al-akhar wa istihar ittisali isnadihi. Yace wannan hadisi yana cikin riwayar Amr ibn Shu'aib daga mahaifinsa daga kakansa. Ya ko tabbata mun faɗa a baya kowane ɗaya daga cikinsu ya ji hadisin daga ɗan uwansa. Hadisi ne wanda yake sanadinsa muttasil. Wa fi ma'anahu ahadithu taziduhu quwwa. A cikin ma'anar wannan hadisin akwai waɗansu hadisan daban, ko da yake sun sha bamban ta fuskar lafazi, amma suna iya yin tarayya ta fuskar ma'ana, tunda za su iya ƙara wannan hadisin ƙarfi. Qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce tadammanat hadhihi al-hukuma annahu la yajuzu al-iktisas min al-jurh. Wannan hukunci da manzon Allah ya zartar cikin wannan hadisi ya ƙunshi cewa ashe baya halatta a yi kisasi idan wani yayi wa wani rauni hatta yastakirra amruhu, har sai mun ga ya tabbata cikin ɗaya daga halaye guda biyu, imma bindimalin, imma dai raunin ya kame ya warke, wa imma bi saraya, ko kuma raunin ya shafi wata gabar kuma, wato ya kai zuwa ga wani wurin banda nan gurin. Ina fata an fahimta. Don wani lokacin rauni daga yansa ba shi ake gane iyakacin girman sa, sai bayan an kwana biyu, an kwana uku tukuna. Sai ce madmunatu wa anna sarayatul jinaya madmunatun bil qawdi. Sannan idan kai wa wani rauni sai raunin kuma ya kwarara ya je wani waje ko ya faɗaɗa a jikin mutum, to wannan idan an zo fansa da shi za a yi gaba ɗaya, ba da asalin raunin na farko ba. Wa jawazul qisas fi darbati bil asa wa nahwiha. Kuma wannan na nuna ya halatta idan wani ya daki wani da sanda shi ma a yi masa kisasi, in ji Ibn al-Qayyim. Da akwai malaman da suke ganin cewa ba a yin kisasi sai cikin abin da ƙarar nassi ya faɗa. Wato katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sunna bis sunni wal juruha qisas. A cikin raunuka akwai kisas. Sai suka ce to kaga a nan wurin an nuna kisan kai, an nuna idan wani ya tsokane wa wani ido, an nuna idan wani ya karya wani haƙuri, an nuna idan wani yankewa wani kunne, an nuna idan wani yankewa wani hanci, an nuna idan wani jiwa wani rauni. Amma ba a yi maganar kamar ka daki mutum da sanda ba, ko ka samu mutum kamare shi, ko ka kutufe shi, duk suka ce wannan babu kisasi. Ibn al-Qayyim ya ce a da akwai kisasi a ciki. Yake darbatun bi darba, latmatun bi latma. Idan ka gaura mutum tafi haka kawai dan ranka ya ɓaci kuna musu kan wata harkoki ko na siyasa ko ta addini, ka zafi ta kamare shi, idan ya je kotun musulunci ai kirawa ka tabbatar kayan laifi shi, kai ma sai a koda mata a mare ka daidai marin da kai masa, a kuncin da ka mare shi. Na mare ka ya ce kuncin dama, daga sama ko daga ƙasa, daga tsakiya, sai a kai ma a mare ka daidai makamancin wannan marin a daidai wajen. Haka ka'idar musulunci take, dan gobe kar ka kuma. Idan ya ga dama kuma ya ce ya yafe, to yana da lada a wajen Allah. Da Allah ce wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda aka mare shi ya hakura ya ce ya yafe, to shikenan yana da lada a wurin Allah sakamakon yafewa da.
Kamar yadda kuma aya ta ce can wurin wanda ya ce wal juruha qisas, sai ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. An fahimci wannan ko? وعن ابي هريره قال: اقتتلت امرأتان من هذيل فرمت احداهما الاخرى بحجر فقتلتها وما في بطنها، فاختصموا الى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، فقضى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان دية جنينها غرة عبد او وليدا، وقضى بدية المرأة على عاقلتها وورثها ولدها ومن معهم. فقال حمل بن النابغة الهذلي: يا رسول الله، كيف يغرم من لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استهل، فمثل ذلك يطل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما هذا من إخوان الكهان من أجل سجعه الذي سجع. متفق عليه. وأخرجه أبو داود والنسائي من حديث ابن عباس أن عمر رضي الله عنه سأل من شهد قضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنين. قال: فقام حمل بن النابغة فقال: كنت بين يدي امرأتين فضربت إحداهما الأخرى، فذكره مختصرا وصححه ابن حبان والحاكم. Duk حديثي ɗaya. وعن أبي هريرة، an karɓar ga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce: iktatalat imra'atan min Huzayl, waɗansu mata guda biyu sun yi rikici, sun yi faɗa da juna, min Huzayl, suna cikin kabilar Huzayl, al-Huzaliyuna. Malin ya lamba da kasa ya ce: ihdahuma Malika bintu Uwaymir wal ukhra yuqalu laha Ummu Awf bintu Masruh min Bani Sa'ad ibn Huzayl. Ya faɗi sunayen su kenan shi a nan gurin. Ɗaya daga cikin su Malika bintu Uwaymir, ɗaya kuma Ummu Awf bintu Masruh. Sun yi rikici, faramat ihdahuma al-ukhra bi hajar, sai ɗaya daga cikin su ta jefi ɗaya da dutse. Faqatalatha, sai dutsen ya zanto sanadiyar mutuwar wadda aka jefa din, wa ma fi batniha, da abin da ke cikin ta, dama tana da ciki, tana da juna biyu. Faqtasamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dangin wadda aka kashe da dangin wadda sai kisa sai suka kai husuma, suka kai kara wajen manzon Allah, suka tafi dan manzon Allah yanke hukunci. Fa qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zartar da hukunci cewa anna diyata janiniha gurra, diyar abin da ya shafi wannan jaririn da ya mutu, diyarsa shine gurra. Da an ce gurra, bawa ke. Asalin lafazin gurra shine launi na fari da ke jikin goshin doki, kamar a ce doki ja ne ko baki ne, wani lokacin za ga launin fari a goshinsa da launin fari a jikin kafarsa. To wannan shine gurra, launin farin. Shi yasa shi dokin mai irin wannan sai a ce masa al'agharru, al'aghar. An fahimta ko? To amma lafazin gurra a nan gurin yana nufin bawa. Wato idan mutum ya yi sanadiyar mutuwar jaririn da ke ciki, to ba za a kashe shi ba saboda ya kashe jariri. Zai biya, abinda zai biya shine gurra. Gurra kuma shine bawa guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Gurra wato ainihin diyar wannan jariri, wato ainihin gurra za a biya, abdul awwali da sawa'un namiji ko mace. Ina fata an fahimta. Idan an ba da bawa namiji yayi, baiwa mace yayi, haka shi ma jaririn da aka kashe, sawa'un namiji ne ko mace. Idan jaririn bincike ya nuna, tun da yanzu akan iya gano mace ce ko namiji bayan ya kai wata marhala, shi ma dai hukuncin baya canjawa. Kuna fahimta da kyau? Wa qada bi diyatil mar'ati ala aqilatiha. Ita matar kuma wadda aka kashe, sai manzo Allah ya zartar da hukuncin abiya diyarta ala aqilatiha, ga dangin wadda ta yi kisa din, su za su biya diya. Dangin wadda ta yi kisa su za su yi, su za su biya diya, ba mijinta ba. Domin lafazin akila abin da yake nufi dangi na wajen uba.
Dangin wajen uwa ba sa shiga cikin akila. Idan kai wani laifi ko kai kisa na kuskure aka ce ka biya diya, to za ku biya ne kai da danginka na wajen mahaifinka, yayyanka wanda kuke uba ya hada, sawa'un uwa ta hada ko bata hada ba, yayyan mahaifinka, kannan mahaifinka, duk suna cikin akila ɗinka waɗannan. Kuma kowa za a yanka masa kuɗi ne gwargwadon kusancinsa da kai. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai suka ce a gwargwadon ƙarfinsa za a kalli ƙarfinsa a yanka masa. Wane eh kai kana da abin nan kawo kaza, wane kuma kaza, wane za a duba gwargwadon ƙarfinsa. Ina fata an fahimta. A nan gurin ina son ku fahimci wata matsala sosai da sosai. Idan mutum ya yi kisa na kuskure ko kuma kisan da yake kama da kuskure, idan mutum ya yi kisa na kuskure ko kisan da yake da kama da ganganci. A jiya mun ce kisa kashi nawa ne? Kashi uku. Na farko ganganci, na biyu kuskure, na uku mai kama da ganganci. To shi kisa wanda yake na ganganci, idan mutum ya kisa na ganganci, da gangan ya ɗauki makami ya kashe mutumin da ya san mai tsararren jini ne, ya yi amfani da abin da al'adance da yin kisa, kuma shi ma ya nufaci kisa, gabanin kisa na ganganci kenan. Hukunci shi za a kama shi a kashe. Sai in waliyan wanda aka kashe sun ce diya suke buƙata, to lokacin nan sai biya diya. To wannan diyar shi kadai zai biya ta, saboda ganganci da ya, saboda shi dan ta'adda ne. Kaga yanzu aka kashe ma da ma shi kadai za a kashe, to in zai biya diya ma shi kadai zai biya. Amma wanda ya yi kisa na kuskure ba da niyya ba, ka kaɗe mutum da mota ba da niyya ba, ko dukkan wata hanya da kai kisa ba da niyya ba ka kashe mutum, to dama babu ka ba dan kai wannan kisa. Abin da ke kanka abu ne guda biyu. Abu na farko ya shafi ɓangaren waɗanda aka kashewa ɗan uwa, abu na biyu ya shafi ɓangaren Ubangiji. Ɓangaren wanda aka kashewa ɗan uwa za ka yi diya, za ka biya su diya. An gane ko? Ɓangaren Ubangiji kuma wato shine za ka ‘yantar da bawa mummuni. In ba ka da kuɗin sayan bawa mummuni ko ba bawa mummuni ɗin a garin ku za ka saya, to shine sai ka yi azumi na wata 2 a jere a madadin wancan. Kun fahimci matsalar da kyau? To lokacin da za ka biya diya sakamakon kisa da kai na kuskure ba na ganganci ba, ba kai kaɗai za ka biya ba, za ka biya kai da aƙila ɗinka. Ina fata an fahimta. Haka idan ka zo wajen kisa wanda yake mai kama da ganganci, za ka biya diya, ba kai kaɗai za ka biya ba, za ka biya ne kai da aƙila ɗinka. Ina fata an fahimta. To wannan dangane da mutumin da ka kashe yana da rai kenan, yana yawo akan, yana an riga an haife shi, sawa'un ya fara yawo jariri ne ɗan ƙarami menene, in dai an riga an haifi mutum har zuwa kowane zango na rayuwarsa, to wannan shine hukunci. To amma shi jariri da ke ciki idan ka kashe shi, wato hukuncin sa bai kai na kamar mutumin da yake raye ba kashe, saboda me? A lokacin yana ciki. Dan haka kaga a nan gurin zaka biya diya ne ta hanyar bayar da bawa guda ɗaya. Idan ka sai bawan za ka miƙa shi gawa dangin wanda aka shi, dangin masu wannan jaririn. Ina fatan kun fahimta da kyau. A nan wajen biyan wannan bawa, danginka ba za su taimaka baka ba, kai kaɗai aka wajabta wannan. Saboda me? Wannan diya ta jariri da ke ciki ba ta kai ɗaya bisa ukun diya ta mutum idan ka kashe mutum ba wanda yake raye. Su kuma aƙila ga ka'ida ba a cewa su taimaka wajen biyan diya, a ba a kiransu da suna aƙila sai in ya zanto dama Diyar da ke kanka ta wuce ɗaya bisa ukun abin da ake diyar ɗan adam wanda ka kashe shi. Misali, jiya mun ko da ke babin diya zai zo nan gaba, mun ambaci wani hadisi da ya isha daga cewa diyar mutum idan an kashe shi, in za a biya ta hanyar raƙuma, raƙumi nawa ne? Raƙumi 100. To yanzu raƙumi 100 ɗin a wannan lokaci ya ninninka ninkin ba ninkin kuɗi na bawa ɗan adam. A wannan lokaci ana kwatanta idan za a sayi bawa ɗan adam a wancan lokaci, galibin kuɗinsa ba sa wuce kuɗin raƙumi 5. Tukako raƙumi 5 bai kai ɗaya bisa ukun raƙumi 100 ba. To ita kuma aƙila dama za su taimaka maka ne su shiga su taya ka biyan diya cikin diyar da adadin abin da za ka biya ya wuce ɗaya bisa ukun diyar ɗan adam. Kamar misali, abin ya fara daga wato ainihin raƙumi 31, 35, 36, ko da bai kai 100 ba, duk wanda ba kai kaɗai za ka yi ba, kai da za ku yi, kai da akila. Duk abin da yake kasa da raƙumi 30 kuma kai kaɗai za ka yi, babu wata akila. Bai zana da kyau. Shi ne yake cewa fa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi ya zartar da hukuncin cewa anna diyata janiniha, wato diya ta jaririn wannan da aka kashe a ciki, gurra, wato za a bayar da bawa ne, abdun aw walida, mace ko namiji. Wa qada bi diyati almar'ati ala aqilatiha, ko matar diyarta da za a biya bayan an biya ta jaririn ta a can mun ce bawa ɗaya, ita ko diyarta da za a biya, manzon Allah sai zartar da cewa dangin wadda ta yi kisa ne za su biya. Wa warrasaha waladaha wa man ma'ahum. Wa warrasaha, da aka karɓi wannan diya, sai manzon Allah ya gadar da ita ga waladaha, ƴaƴan wannan matar da aka kashe, wa man ma'ahum, da kuma waɗanda ke tare da su cikin magadanta da suke iya cin gadanta cikin rayayyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan idan an biya diyar mutum wanda ya riga ya mutu, su wannan kuɗi wa za a biwa? Za a biwa ƴaƴan wanda aka kashe ne tare da sauran waɗanda ke iya cin gado tare da shi. Faqala Hamlu bin Nabigha al-Hudhali, da manzo Allah yanke wannan hukunci, akwai wani sahabi da ke kira Hamlu bin Nabigha al-Hudhali, shi sai ga hukuncin bai shige shi sosai ba, yace: ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa yughramu man la shariba wala akal? Yaya za a biya diyar wanda bai ci ba bai sha ba, wala nataqa wala sahal, bai taɓa yin zance ba, kai ko kuka na jariri mu taɓa jin yayi ba, ma'ana yana ciki ba a haife shi ba. Fa misal zalika yutal, irin wannan idan an kashe sai an kashe iska, babu wani diya da za a biya, shine yutal, za a jefar da diya, ba wani diya kuma. Da a ce an haife shi ne an gan shi da rai yayi kuka an ji an yi menene, to wannan za a ce dan adam ne. Amma wanda yake jariri a ciki kuma a ce a biya diya sa an kashe shi, shi fahimtar sa ke. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yace: inna ma hadha min ikhwanil kuhan, wannan yana cikin dangin bokaye ne. Me yasa manzo Allah ce yana cikin ƴan uwan bokaye? Min ajali saja'ihi allazi saja'a, saboda yayi amfani da saja'i a cikin magana. Abinda ake nufi da saja'i a cikin magana shine mutum ya kare kowace jumla da harafi iri ɗaya. Ka kawo zance da ya ginu kan jumloli biyu, uku, huɗu, biyar, ƙarshen kowace jumla yana ƙarewa da irin harafi ɗaya ko da irin nau'in wasali ɗaya. Kaga ku lura da zancensa, yace kaifa yughramu man la shariba wala akal, ya kare da me? La da fatha. Wala nataqa wala istahal, ya kare da me? La. Fa mislu zalika yutal. Kaga to wannan bokaye ne a da suke irin wannan zancen dan burge mutane. In ana so a razana da kai sai a riƙa wani zaurancen magana dan ka amince sosai da sosai. To shi yasa sai zanto aibu idan mutum yana zance irin wannan, idan ka yawaita sajayi a cikin zance sai ya zanto abin da za a aibata mutum da shi, saboda ɗabi'a ce ta bokaye. Shi yasa sai manzo Allah ce inna ma hadha min ikhwanil kuhan, wannan ku ƙyale irin dangin bokaye ne wanda suke kawo zance su yaudar mutum da shi. Ya zaro zancen su soke gamsar da manzo Allah.
Da zancensa bayan manzo Allah ko ya zartar da hukunci ne wanda Allah madaukakin sarki ya masa wahayi. An gane ko? Wato kun ga a nan gurin ba manzon Allah yana aibata wa zatin jikin wannan sahabin ba ne, a'a, yana aibatawa salon maganar da ya yi amfani da shi. Ina fata an fahimta salon maganar da ya yi amfani da shi. وأخرجه أبو داود والنسائي من حديث ابن عباس أن عمر رضي الله عنه سأل من شهد قضاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الجنين. Haka Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i sun ruwaito wannan hadisi ta hanyar Abdullahi dan Abbas, ya ce Umar dan Khattab yayi shela yana tambaya shin wane ne ya halarci hukunci da manzo Allah ya taɓa zartarwa game da wanda ya kashe jariri a cikin mace? Kala ya ce fa qama Hamlu bin Nabigha, sai Hamlu bin Nabigha ya tashi. Fa qala, ya ce ana kuntu bayna yaday imra'atayn, ni ɗin nan na kasance a gaban waɗansu mata biyu. Fa darabat ihdahuma al-ukhra, wato ɗaya ta daki ɗaya har ta kashe ta. Fa zakarahu, sai ya ambaci hadisin muktasaran a taƙaice zuwa ƙarshen inda muka karanta ɗin, ko zuwa wani sashi ne inda muka karanta ɗin. Wa sahaha Ibn Hibban wal Hakim. Ibn Hibban ya inganta wannan ruwaya wadda ta zo ta hanyar Abdullahi dan Abbas, wato Imam al-Hakim shi ma ya inganta ta. Hadisi ne dai ingantacce. Wa an Anas anna Rubayya bint an-Nadr ammatahu kasarat saniyata jariyatin فطلبوا إليها العفو فأبوا، فعرضوا الأرش فأبوا، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأبوا إلا القصاص، فأمر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالقصاص، فقال أنس بن النضر: يا رسول الله، أتكسر ثنية الربيع؟ لا والذي بعثك بالحق، لا تكسر ثنيتها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا أنس، كتاب الله القصاص. فرضي القوم فعفوا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas. Annar Rubayya bintan Nadri, wato Rubai wata baiwar Allah ce sunanta Ar-Rubayyi, Ar-Rubayyi bintan Nadr ammatahu, wadda take kamar yar uwar mahaifinsa ce. An gane ko? Yar uwa ce ga mahaifinsa, dan shi Anas shine Anas dan Malik. An fahimta ko? To Malik ibn Nadr shine baban Anas. Kun gane ko? Ga kuma Rubayya bintun Nadr, kaga yar uwa ce ta mahaifinsa. Annar Rubayya bintun Nadr ammatahu, wato gwaggwansa kenan. Kasarat jariya, kasarat saniyata jariyatin, ta karya haƙoran gaba na wata baiwa, ta karya haƙoran gaba na wata baiwa, ko ta karya haƙoran gaba na wata mace. Domin saniya wato shine haƙoran gaba. Haƙoran gaba guda huɗu suna ake kira saniya, guda biyu daga sama, guda biyu daga ƙasa. Idan ka haɗa sun zama sanaya kenan. Kowane ɗaya saniya, idan ka haɗa sun zama sanaya. Fa talabu ilaiha al-afwa fa abaw. Fa talabu, dangin ita Rubayya sai suka nemi afwa ga dangin wadda aka karyawa haƙori. Fa abau, sai dangin wadda aka karyawa haƙori suka ƙi, suka ce su musu yarda ba. Fa aradul arsha, suka ce to idan kun ƙi ma ku yi afuwa ku yafi, to mun yadda mu biya arsh. Abinda ake kira da al-arsh da alhamza, al-arsh bil alif kenan ko, wato qimatu ma baina diyatayn, ko kuma ma bainal qimatayn kawai, ma bainal qimatayn min at-tafawut, ma baina shay'ayn min at-tafawut idza kana ahaduhuma sahihan wal akhar fasidan. Kamar yanzu misali a sami doki, ingarman doki, sai a yi masa kuɗi, ingarman doki lafiyayye a yi masa kuɗi, muƙaddara kuɗinsa a ce 100,000. Sai kuma a samu wani mai girma irin nashi da kama kaza irin nashi, amma ido ɗaya gare shi, Idan ya rasa ido ɗaya, sai ya zanto kaga farashin su zai ragu. Yanzu ba zai zama 100,000 ba, kila zai zama 80,000 ko 70 ko na makamancin haka, gwargwadon girman aibin da yake tare da shi. Idan kuma ba ido ɗaya ba ne bai rasa, kila kafa ɗaya ya rasa, a ga lamari kuma ya ƙare yin ƙasa, doki ba kafa kuma me za a yi kenan? Kila ya ƙare yin ƙasa, kila mukaddara shi da 30,000 ko 20,000. To wannan rarar da ta faru sakamakon aibi ita ke ake kira da suna al'arsh a larabci, ita ce ake kira da suna al'arsh, wato ainihin a yaren fuka haufa, a yaren shari'ar musulunci. Yanzu idan wani ya karya haƙorin wani, ba cizge shi gaba ɗaya ba, ɓalgace shi yayi, kamar ya cire rabinsa. To kaga a nan gurin idan aka zo, in mutum na neman kisasi, kai ma sai kotu ta sa a karya maka haƙorinka daidai yadda ka cire masa, daidai tsawon da ka ɓalgace, tunda ba duka ba ne ba. Idan an cizge naka gaba ɗaya, an yi zalunce ka kenan. Idan kuma ce ya yafe kisasi, diya ce, to a nan gurin za a ba da diya ta cikakken haƙori? Ba za a ba da diya ta cikakken haƙori ba, sai dai a auna me aka menene diyar cikakken haƙori. Misali, diyar cikakken haƙori muƙaddara a ce 50,000 misali. To yanzu gashi rabi ne aka rasa, yanzu abu ya nawa kenan? 20,000. To shine suka ce ku yafe, ba da niyya ba ta karya mata wannan haƙori din. Suka ce mun ki. Suka ce to mu biya daidai ɓangaren da aka karya, tunda dai ba cikakke ba ne ba, shine al'ard. Fa aradu al sai suka bijiro musu cewa to za mu biya daidai ɓangaren da aka karya. Fa abu, duk da haka suka ce sun ki, sun je kisasi za a yi. Ina ba za mu yadda. Fa abau illa al-qisas, suka ki, suka ce su kisasi za a yi. Fa atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa abau illa al-qisas, suka zo wajen manzon Allah tsara da mun Allah tabbata gare shi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil qisas, manzon Allah kuma sai ya umarni sai to a je a yi kisasi. Ma'ana ita ma Rubayyi a dan balgace mata hakorinta gurgurdan yadda ta jiyo wacce. Fa qala Anas ibn an-Nadr, sai Anas ibn an-Nadr. To wani ne Anas ibn an-Nadr? Ba shine ba Anas ibn Malik. Wato wannan Anas din na biyu dan uwa ne ga Rubayyi, da shi da Malik baban Anas da Rubayyi dukkan su yan uwan juna ne, kamar wa da kanewa da kani. A sai kaga Anas ibn Malik yana da wani baffansa dan uwan mahaifinsa mai suna Anas ibn Nadr. To shi wannan Anas ibn Nadr wanda yake dan uwa ne na Rubayyi, sai ya ce, ya Rasulullah, atuksaru saniyatu Rubayyi? Yanzu manzon Allah, haƙorin Rubayyi za a je a karya? La, sai ban yadda ba, wallazi ba a saka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la tuksaru saniyatuha, ba za a karya mata haƙori ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai da shi, ya Anas, kitabullahi alqisas. Yace ya kai Anas, littafin Allah ya ba da bayanin kisasi za a yi. Ya ce wa sunna bi sunni wa ruwa kisas. Fa radiya alqawm. Ƙarshe Anas dan Malik ya sake maimaita rantsuwa, sai ce ba za a kare haƙorin yar uwarsa ba. Manzo Allah kuma na ce masa kitabullahi alqisas. Lokacin da ake wannan mayar da jawabi tsakanin Anas ibn Nadr da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su dangin wanda aka karyawa haƙuri sun je suna shawara, da ƙarshe suka ce kai, mu je mu karɓi diyar kawai mu ƙyale. Sai suka zo wajen manzo Allah suka ce mun sake shawara, yanzu mun yadda a biya mu diya, ba sai an karya haƙurin Rubai ba. Shine ce fa radiyal qawm, sai mutanen suka yadda da diya, fa afau, suka yafe cewa ba sai lalle an yi kiyasi ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Lalle a cikin bayin Allah akwai wanda in ya rantsa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa, wato kamar su Anas ibn Nadr kenan. Wato wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke nuna matsayin kimar shi Anas ibn Nadr. Gashi ya rantsi, inda suka ce ba sai da suka hau kujerar naki har sai an riga an yi kisasi, kaga da me zai kama shi kenan? Da kafara wata kama shi kenan.
Subhanahu wa ta'ala.
Tausasa zukatansu suka dawo suka yadda da su karɓi diya ba sai an yi kisasi ba, dan saboda Allah ya kuɓutar da rantsuwar bawansa shine Anas ibn Nadr.
Shine sai manzo Allah ya wannan jawabi, inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Kaga wannan na nuna kimar sahabbai da darajarsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wallahu lil Bukhari, lafazin hadisin na Imam al-Bukhari ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar wajen kafara na azumi ɗin nan, idan kamar mutum a ce direba ne yana tuka mota, sai ya accident daga cikin suka rasa rayukansu. To idan ya zo wajen kafarar azumin nan, wannan wata biyun zai yi ga kowane mutum ɗaya?
Idan mutum ya zama sanadiyar mutuwar mutum sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shine ya zama sanadiyar mutuwarsu, shine ya kashe su. To idan ya tashi ba kafara da ba zai yi, kafara zai ta adadin waɗannan mutane ko sun kai nawa, sai zai rinka yi yana huta. In yi wata biyun wani ya dan samu rara ya huta, ya dan mayar da jikinsa, ya sake yin wata biyun wani, da haka nan har ya karasa. Idan Allah ya karɓi rayuwarsa kafin ya karasa ya yafe masa. Idan wata rashin lafiya ta zo mai tsanani ta hana shi kasa yi, ta kuma na ma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Abinda ake buƙata kar mutum ya zo mai sakaci. Duk abin da shari'a ta wajabta maka, in kun fahimci cewa akwai abubuwa guda biyu da za a kiyaye, duk abin da shari'a ta ce dole ne yakan zama dole ne in kana da kudura a kansa. Da zaran an rasa kudura, wannan wajibin ya yi ya sare. Amma ga kudura kai sakaci, kaga wajibci nan. Ha kuma idan mutum ya manta, da zaran an wajabta maka abu ka manta abin, misali kana sanar da mutane kaza ne, sai mantuwa ta zo maka ko dan saboda yawan shekaru ko wani dalili ka manta adadin mutanen, sai kai wani adadi da bai kai wancan ba, wannan wanda ka manta Allah ya yafe maka. Ina fata an fahimta. Hadisi na gaba, an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man qutila fi immiya aw rimmiya bi hajarin aw sawtin aw asa fa aqluhu aqlul khata'i wa man qutila amdan fa huwa qawadun wa man hala dunahu fa alayhi la'natullah. Akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa Ibn Majah bi isnadin qawi. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila fi immiya, wanda duk aka kashe shi a cikin wato a cikin taron jama'a, wato kamar wani taro na siyasa, taro na filin Arfa, taro wajen aikin hajji game da dawafi, taro wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, matsatsi wato yasa aka kashe mutum, shine immiya. Duk wanda aka kashe fi immiya a cikin taron jama'a, aurin miya, ko mutane ana harbe-harbe ko wani jefe-jefe aka kashe shi a cikin irin wannan jefe-jefen ko harbe-harben aka kashe shi, ba a san waye ya kisan ba, bi hajarin, imma ta hanyar dutse da aka jefe shi da shi, aw sautin, ko bulala aka dake shi da ita, aw asan, ko wata sanda da aka dake shi da ita. Lalle tabbas an jefe shi da dutse, amma ba a san waye ba saboda cikin rugumutsun jama'a ne. Ina fata an fahimta. Fa aqluhu aqlul khata'i, diyarsa da za a biya diya ce ta kisa na kuskure. To a nan wurin waye zai biya diyar tunda ba san waye ba? A baitul mal za a ɗauka. Ina fata an fahimta. Idan aka samu mai rashin fahimtar juna tsakanin talakawan ƙasa, kamar da ake samu tsakanin makiyaya da manoma wani lokaci a waɗansu ƙananan hukumomi, a yi rigima har a kashe wani, kuma aka zo aka kasa gane waye ya kisan saboda cikin rugumutsi ne, waɗannan daga nan suna jeho kibiya, wannan suna kai abin nan da sanda. Bayan an gama sai a ga adadin mutane guda uku ko huɗu sun mutu, ba za a iya tantance ga wanda ya kisan ba, ballantana a kama shi a ce a yi masa kisasi ko kuma a ce ya biya diya. To wannan kisan ana ƙirga shi a matsayin kisa ne na kuskure, da haka diya za a biya. To idan an tashi biyan diya, ba za mu kallafa wani wanda mu sani bai ce shi zai biya diya. Sai gwamnati ta ɗauka a cikin kuɗin ta biya diyar waɗanda aka ce cikin dukkan ɓangarori guda biyu. Wannan shine tsari na addinin musulunci. Ina fata an fahimta.
Wannan akwai wani bayani da akwai wasu mutane suka zo zamanin sai na Umar, sai sa aka
Daban da wannan, idan mutane suka zo su 10 suka nufaci wani suka kashe shi, an san suwaye suka yi kisa. Amma nan ga mutum 10, nan ga mutum 10 suna dukan juna da sanda. Bayan sun gama faɗa an raba su, sai ga mutum biyu a mace, waye ya kisa? Zaka iya nuna wanda ya kisa ciki? Dan me za ka kashe su duka? Ai sun sha bamban da wancan sura din. Wannan surar, wannan hoton nan ya sha bamban da wancan hoton. Wancan mutum 10 ne suka taru suka je suka kashe mutum ɗaya. Ka fahimta? Wannan ko mutum ne 30 ko 40, nan 40, nan 40, wata rigima ta haɗa su, ko ta kasuwa, ko ta jam'iyyar siyasa, ko 'yan kallon ƙwallo, ko dukkan wata abu da ke haɗa mutane rigima. Waɗannan daga nan sashen suna jefa duwatsu, wannan suna jeho kujeru, wannan suna kaza. Bayan kura ta lafa sai a ga mutum biyu a mace. Za ka yi cewa ya yi kisa? Ba za ka iya nuna wanda ya yi kisa ba. To wannan shine ake magana. Ko a zo taron idi, taro ya yi taro, aka zo wani wuri gosulo ya sarkafe ko wani abu, dandazon jama'a har aka kashe mutum. Ko a filin Arfa, za ka iya cewa ga wanda ya kisa? Ba za ka iya cewa ba. To wannan shine ake magana, kaga ya zama ban da wancan. Alaikum salam.
Idan ya kama kama a wata ƙasa ne aka yi, kuma yan ƙasan daban-daban ne, ƙasan da suke cikin ne za ta biya ko kuma wannan ɗan ƙasan ne za ta biya masa?
Da ƙa'idar ta addinin musulunci, tunda wanda zai biya gwamnatin musulunci ce za ta biya. Saboda haka idan ƙasar da aka yi na musulmai ne, ya kamata gwamnatin wannan ƙasar ta biya. Ina ba ta fahimta. Idan kuma ƙasar da aka yi na musulmai ne, wanda aka kashe shi ma a ƙasar wata musulmai suke, to su waɗanda idan wata duk gwamnatin da ta biya ya halatta. Wani misali ce ɗan Najeriya ya biya aikin hajji, ɗan Najeriya daga jihar da ake aiki da shari'a musulunci ya je aikin hajji, sai ya kasance cikin tumutsun jama'a an kasance a kan idan gwamnatin nan daga cikin gwamnatocin ce manzon Allah ya ce idza amsaka ar-rajulu ar-rajula, idan wani mutum ya riƙe wani, wa qatalahu al-akhar, wani kuma ya zo ya kashe shi. Kamar mutum ne kai ka riƙe shi yana ƙoƙarin guduwa, wani ya biyo shi ya ce dan Allah tsare mu wannan, sai ka riƙe shi, shi kuma ya zo ya same shi ya kashe shi. Wato ma'ana kila ba dan ka riƙe shi ba da ya kai labari, to sai kai ka riƙe shi. Idza amsaka ar-rajulu ar-rajula, idan mutum ya riƙe wani, wa qatalahu al-akhar, wani zo ya kashe shi, yuqtalu alladhi qatala, shi wanda ya kashe din sai a kashe shi. Wa yuhbasu alladhi amsaka, shi kuma wanda ya riƙe aka kashe to sai a daure shi tsawon shekara guda, tunda shi bai yi wani gudunmawa da duka ba. Ina fata an fahimta. Ba a ce shi ma ya kai duka ya tashi, to da su biyu suka yi me? Suka yi kisa kenan. Ko da yake duk wannan ma waɗansu malamai suna cewa a'a, sai mu lura wani irin kisa yi. Idan irin kisan da ya iya in shi kaɗai ma kawai yayi ya isa ya mutu, kuma wancan ya zo ƙara nashi, to su biyu duk sun yi kisa kenan, sai a kashe su duka. Amma idan ɗan kisan da ya dama ba kisa ne da zai iya haifar da a dukan da ya ba duka ne da zai haifar da kisa ba, shi wancan ne ya dukan da zai haifar da kisa, to sai a kashe wancan, shi wannan a daure shi ko a yi masa ta'aziri. Amma dai manzo Allah bai wani bambance ba, kawai dai in dai riko ne kai shikenan. Amma in kai musharaka wajen dukan mutum, ko mun kankantar dukan da kai, in dai kai musharaka a ciki, to shikenan ya zama wato ainihin kamar ku biyu kuka yi kisa kenan. Wannan hadisi rawahu ad-Daraqutni mawsulan wa sahahahu Ibn al-Qattan wa rijaluhu thiqatun illa anna al-Bayhaqi rajjaha al-mursal. Hadisi ne sahihi bisa zance mafi inganci. Wa an Abdurrahman ibn al-Baylamani anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qatala musliman bimu'ahad wa qala ana awla man wafa bi dhimmatihi. Akhrajahu Abd ar-Razzaq hakaza mursalan wa wasalahu ad-Daraqutni بذكر ابن حبان فيه، بذكر ابن عمر فيه، وإسناد الموصول واهن. Wannan hadisi an karɓo daga Abdurrahman ibn al-Bailamani, ya ce manzo Allah sallallahu ya kashe wani musulmi dan musulmin ya kashe wani kafirin amana. Ma'ana wani musulmi ne zai ta danci ga wani kafiri da ana zaman amana da shi, Sai manzo Allah ya kashe wannan musulmi. Haka hadisin ya ce. Wa qala ana aula man wafa bi zimmati. Da ya kashe shi sai ya ce ni ne, wato yanke hukunci a kashe shi kenan. Sai ya ce ni ne mafi cancantar wanda zai cika alkawali. Ma'ana tunda mun yi alkawali da shi, wani ya zo kashe shi, to shi kenan, da ya kashe shi na kashe shi kenan, don tunda ya saba alkawali. Haka hadisin yake nufi inda ya inganta. Akhrajahu Abdurrazzaq hakaza mursalan. Abdurrazzaq as-San'ani ya rawaito shi, amma hadisi ne mursali. Wa wasalahu ad-Daraqutni bi zikri Ibn Umar fi Daraqutni ya kawo shi da cikakken sanadi har zuwa ga Abdullah dan Umar. Wa isnaduhu mawsul wahin, amma sai dai sanadin hadisin wahin, mai rauni ne matuƙa ƙwarai da gaske. Hadisi ne mai rauni wannan, ba aiki da shi, ba za a kashe musulmi ne ya kashe kafiri. Dan mun karanta a jiya hadisi ingantacce cikin Bukhari: المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم وهم يد على من سواهم وكذا وكذا وأن لا يقتل مسلم بكافر. Kaga wancan ingantacce ne, wannan kuwa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qutila ghulamun ghilatan. An karbo daga Abdullahi dan Umar ya ce an kashe wani yaro ghilatan, ta hanyar yaudara. Abinda ake kira da kisa na ghila a larabce shine duk wanda ko ka yaudare shi ko ka bi cikin duhun dare bai sani ba yana kwance ka je ka kashe shi, shine ghila. Ka yaudari mutum ka kashe shi, imma yana bakin rijiya yana ɗiban ruwa, ka zo daga baya da baya ka tura shi ya faɗa, ko ka tura shi cikin wuta ya faɗa ya mutu, ko wani abu makamancin haka, shine ghila. An kashe wani yaro ghila ta hanyar yaudara, bai sani ba. Faqala Umaru, sai Umar ya ce law ishtaraka ahlu Sana'a la qataltuhum bihi. Inda a ce dukkan mutanen garin Sana'a suka yi taron dangi a kansa suka kashe shi, suna kashe su su duka. Akhrajahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Malai ya lamba da kasa ya ce akhraj at-Tahawi wal Baihaqi anna imra'atan bi Sana'a ghaba anha zawjuha. Wato wata mace a birnin Sana'a na ƙasar Yaman, mijinta baya nan yayi balaguro. Wa taraka fi hijri habnan lahu, a ƙarƙashin kulawar ta ya bar wani ɗansa wanda ba ita ta haife shi ba. Yuqalu lahu Asil, shi ɗan ana kiran shi da suna Asil. Fattakhadhat almar'atu khalilan, wannan mata sai ta nemi wani farkanta, ta nemi wani kwarto yana zuwa wurinta. Daga baya fa qalat lahu, sai ta ce da wannan kwarton nata: inna hadha al-gulama yafdahuna, wannan yaron fa ƙarshen ta in mai gida dawo zai tona mana asiri, tunda yana ganin ka kana shigowa. Faqtulhu, dan haka ka kashe shi kawai. Fajtama ala qatlihi ar-rajulu wa rajulun akhar wal mar'a wa khadimuha. Sai wannan mutum ya je ya ɗauko wani mutum, suka zo su biyu, ga kuma matar, ga kuma wani yaron gida mai wa matar hidima, suka haɗu suka kashe wannan yaron, su huɗu kenan. Fa kataba Ya'la ibn Umayya amilu Umar ala al-Yaman ilayhi. Sai Ya'la ibn Umayya, wanda shine kamar gwamnan Umar dan Khattab lokacin da Umar ke halifa, shine gwamnan sa a Yaman, sai ya rubuta wa Umar dan Khattab wasiƙa cewa ga abin da ya faru, inda mutum ɗaya ne ya kashe ɗaya na san kashe shi za a yi, amma yanzu ga mutum huɗu sun taru sun kashe mutum ɗaya, ya zan yi musu? Fakataba Umar bi qatlihim jami'a. Sai Umar ya ce a kashe su duka. An gane ko? Wato dai wannan na nuna idan mutum sama da ɗaya suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya, za a kashe su ne su duka. Hadisi na ƙarshe a wannan babi: wa na bi Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan hadisi an karɓo daga Abu Shuraih al-Khuzai, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: faman qutila lahu qatilun ba'da maqalati hadhihi fa ahluhu bayna khiratayn. Yace duk wanda aka kashe wa dan uwa bayan wannan magana tare da nake muku ta huɗu ba, fa ahluhu bayna khiratayn, yan uwan wanda aka kashe suna da ɗaya daga cikin zaɓi biyu: imma an ya'khudhu al-aqla, imma dai su karɓi diyya ta dan uwansu da aka kashe, aw yaqtulu, ko kuma su nemi a kashe wanda ya kashe dan uwansu, shine ayi kisasi. Wato da ya ce aw yaqtulu, ma'ana yatlubu al-qatla kenan, ba su za su kashe shi da kansu ba. Hannun mutum, ko da mutum ya kashe ma dan uwa, idan ka zo ba za ka ce to tunda hukuncin sa kashe mutuwa ne bari ni ma an kashe shi ba, a sai dai ka kai shi kotu ya yanke masa hukuncin kisa. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Wa asluhu fi sahihayn min hadisi Abi Hurairah bi ma'anahu. Asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, daga hadisin Abu Hurairah ya zo da wannan ma'ana.
To a taƙaice dai wannan shine ƙarshen wannan babi. Sannan babin da yake da alaka da shi kai tsaye shine babu diyat, wato tunda an yi maganar diya za a yi cikin diyar nawa ce. Idan an ce raƙumi 100 ne, to raƙumi 100 ta yaya za a biya su gaba ɗaya lokaci guda ko za a karkasa? Me adadin shekaru na raƙuma ko me da za a yi? Wannan kuma shine abin da za mu shiga gobe don kulla alaka tsakanin shi da wannan. A ga ina ne ake yin kisasi, mu ƙara bambance ina ne ake yin kisasi, ina ne ake biyan diya. A lokacin nan an san tabbayar ka za ta fito insha Allah gobe. Ka fahimta ko? Wa alaikum salam.
Irin wannan abubuwan da suke faruwa a irin misali ƙasa da ba a
Eh, idan suka faru a ƙasa da ba a shari'a ta musulunci, dukan ta wani ɓangare nata.
Kowane ɓangare.
Yanzu misali, ko da penal code da suke amfani da ita, ko waɗansu ɓangarori da za a ga sun yi kama da na musulunci, kamar irin alahwalu shakhsiyya, inda ake rikici shine aljinayat. Ko da ke a wajen kisan kai yawanci sukan yi ittifaki da juna, wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Amma wajen kalgace haƙori, wajen yanke hannu, wajen yanke, wajen kaza kaza kaza, wajen jifa, wajen bulala, sai wajen bulala haka abu ne mai sauƙi sai bulala. To idan mutum ya kasance ya tabbatar kotun da zai kai ƙara ba za ta yi aiki da shari'ar musulunci ba, mafi kyau ya haƙura, Allah ya fitar masa haƙƙinsa a lahira. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce abin da za mu duba shi ne wannan kotu ko dai ta tabbatar maka da haƙƙinka cikakke 100% yadda musulunci ya ce, ko ta tabbatar maka da wani kaso na haƙƙin ko da ba ta tabbatar maka ba. To a nan kana da zaɓi na ka kai mata don wannan haƙƙin da za ka samu ko da bai kai na duka ba. Don idan muka ci za mu yi haka, sai haƙoƙinmu da dama su saraya. Yanzu idan waɗansu suka san cewa ga wani gurgu na musulmi, mu ba ruwanmu da dukkan wata kotun da ba ƙala lahu ƙala rasulullahi ba ne ba a cikinta, ko da mutum ya cinye mun bashi, ko da ya saci kuɗi gida, ko da ya saci mota ta, in na kama ni ba zan kai shi wannan kotun ba. Kaga kenan sai mutane su yi amfani da wannan damar wajen raba mu da me haƙoƙinmu, sai ka tayar da ababai masu yawa. To baya daga cikin hikima yin haka. Da haka dukkan wani haƙƙi naka na dukiya wanda ka san idan ka kai kotu za a karɓan maka kayanka duka ko wani ɓangare daga cikinsa, sai ka kai ba dan itirafi da wannan kotun ba, sai dan kai haƙƙin kai saraya, saboda rayuwarka tana rataye da abin da kake samu ne da gobe ta hanyar sana'arka ko jarinka. Ina fatan ka fahimta. Sai mu dakata aka sai kira sallah. Tambayoyin suna da yawa, sai dai mu ansa waɗanda suke masu sauƙi, waɗansu kuma rubutun yana da wahalar karantawa. Yana cewa ina hukuncin wanda ya kisan kai kuma ya ƙi yin azumi har watan Ramadana ya yi? Hukuncinsa da azumin na nan kansa, ana bin sa bashinsa, lallai ne ya yi shi ko da Ramadana ya wuce, kuma yana da dama ya fara kafin Ramadan din. Idan Ramadan ya zo, da an ce wata ya tsaya yau, gobe sai ya tashi da niyyar Ramadan. Da an ce an yi sallah yau, gobe kuma sai ya tashi da niyyar ci gaba da wancan azumin da ya fara na kafara har ya karasa. Har yanzu kenan ya samu jerantuwar sa kenan. Ba a san mutum ya sakaci da wajibin da ke kansa matuƙar yana da ikon yi, ba wani uzuri ya hana shi ba. Wannan yana cewa ja hankalin yan uwa masu motoci da babura cewa da Allah su riƙa dai ba da haɗin kai wajen tafiya a hankali idan an tashi, dan kauce ma haɗurra, musamman lokacin da za a hawo babban titi. Saboda haka muna fata yan uwa da Allah za a rinka bi a hankali. Wannan ya ce yana da kuɗin naira miliyan 2, kamar watan gobe ne zai shirya zakka, amma sai kuma ya zo ya sai gida Yana da na sai gida na naira miliyan 2 a wannan wata, to zakka ta faɗa kansa kenan ko kuwa? Idan ka sai gidan da nufin ka sayar nan gaba, kadara ce ka saya, kana nufin nan gaba ya ɗan ƙara kuɗi ka sayar, ba wai buƙata ce taka ta kai ne zaka zauna ba, za ka sayar mai nan gaba, to zakka ba ta faɗa kanka ba. Da haka da zarar watan gobe ya yi, sai ka kimanta kuɗin wannan gida, ka fitar da kashi 1 cikin 40 na wannan kuɗi ka bayar a matsayin zakka, ƙa'ida kenan. Idan ko gida ne ka saya don ka zauna a ciki, da kana da wani bai wadace ka ba, yanzu ka sai wannan wanda ya wadace ka, to kaga ka sai gida ne wanda yake da zama a ciki. A nan abin da za a kalla kawai sanadiyar sayan gidan a yanzu. Da akwai wanda zai sai gidan a yanzu dan farashinsa kenan, kuma yana gudun in bai saya ba kuɗin da iya shiga cikin wani matsatsi, ko kuma ya matsu kanshi don ya sai gidan, to wannan babu komai a kansa, zakka ta riga ta faɗi tun da ya riga sai gida. Amma akwai wanda ya siya dama don ya kauce wa zakka ɗin, akwai wanda suke haka, sai su yi hila, sai mutum ya bayar da waɗansu kuɗinsa bashi idan ya ga watan zakka ya kusan zuwa, sai in yan kaɗan da suka rage ya fitar musu kuma sai ya dawo da kuɗinsa, ko ya sai waɗansu kaddara in ya ga watan zakka ya kusa zuwa, in watan ya wuce kuma sai ya dawo da kayansa, ma'ana ya zuwa Allah wayo. To duk wanda ya yi irin wannan hila ya tabbatar hukunci na a kansa, kuma in gwamnati ta san shi za ta karɓa a wurin su ko da ƙarfi ne idan lokacin wata ne. Illar shi ne wato da yake rashin aiki da shari'ar musulunci sau da kafa ya sa gwamnati ba ta shiga cikin harkokin zakka, amma ka'idar zakka gwamnati ce ke shiga ciki saboda tursasa wa mutane, don saboda ɗan adam zai iya bayar da ransa amma ya ki bayar da kuɗi, don wajen neman kuɗi na iya yin abin da zai rasa rai gaba ɗaya. To saboda haka idan an ƙyale shi kadai, ba kowa ne ke da adalcin bari ya fitar da haƙƙin Allah a kansa ba. Yasa galibin masu kuɗi da yawa ba sa fitar da zakka cikakkiya, suna ɗan sanwa mutane ne kawai. Duk wanda ya yi lissafi ya ga cewa in ya tashi fitar da zakka kila zai fitar da 300,000, 400,000, duk wannan zakka ce, to wannan sai ikon Allah zai yi. Don zai ga wannan 400,000 ita ma in an sa ta a wani wuri kafin nan kafin mako kaza za ta kawo kaza, sai ya ta saufa saufa ba komai, idan na yi wannan dan abin da ya ta dawo shi kenan, sai dan ba zai taɓa barin sa ba. To balantana wanda ya kai ƙarfin da zai fitar da zakka ta miliyan 1, kaga ai yana da wahala kaga mutum ya yi irin wannan, shi gashi ya fitar da zakka miliyan 1. To kai kuwa irin masu kuɗi da ake da su a Najeriya wanda za su fitar da zakkan miliyan 1 ai suna da yawa. Domin zakkan miliyan 1 kuma ana kana da miliyan 40 da za ka bayar da miliyan 1. To mutane ko waɗanda suke yin da gida na miliyan 100 ba, akwai wanda ya gida a Kano, fanatar ɗin gidan ma kawai aka ga kashe miliyan 55 tsakanin labule da kujerar zama da waye, ba ginin gidan ba kawai wannan fanatar. Na akwai irin waɗannan suna nan tsakanin Kano, Kaduna, Abuja da sauransu. Bisa in waɗannan za su ba da zakka da yanzu za mu sauran talaka jeji. Kai ka duba ka ga wani hali kai kake ciki, Allah zai mu'amalance ka ne a gwargwadon niyyarka da kuma sababin da yasa ka sai wannan gida. Inna mal a'malu binniyati wa inna likulli imrin ma nawa. Wannan kuma yake cewa me hukuncin zubar da ciki? Zubar da ciki haramun ne, ba shi halatta zubar da ciki. To amma idan mutum ya zubar, me hukuncinsa? Mun karanta cikin ɓangaren hadisanmu na yau, matuƙar jaririn ya kai lokacin da ya kai a busa masa rai, shi ne kwana 120 zuwa abin da ya sama, to mutum ya yi kisan jariri kenan. Idan mutum ya yi kisan jariri, me hukuncinsa? Gurra, da nasan hadisin ya riga mun gani.
Idan bai kai wannan lokacin ba fa, yana kwana 40 din farko ko kwana 40 na biyu, bai kai lokacin da aka busa masa rai ba, da haka ba za a ce akwai gurra a kansa ba. A lokacin nan abin da alkali zai shine masa ta'aziri, imma ta'azirin nan ya kai shi ya saka ya shi a gidan yari tsawon sati 2 ko wata 1 tare da aiki mai wahala, ko dukkan wani hukunci da idan an yi zai hana faruwar irin wannan nan gaba. Ina fata an fahimta. Amma da zubar da ciki haramun ne. Inda zubar da ciki ke halatta, kamar da wasu malamai suka yi bayani, a cikin halaye ne takaitattu ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai wanda suke maganar idan ya bayyana cewa in ba a zubar da cikin ba akwai larura da za ta iya bayuwa zuwa ga mutuwar ita mahaifiyar da take ɗauke da cikin. In an ƙyale shi, bincike na likitanci na gaske wanda ke garwaye da tsoron Allah da sanin ya kamata, an tabbatar bincike da aka gina kan ilimi cewa eh, in har ba zubar ba haka na iya bayuwa zuwa ga mutuwarsa, to sai a zubar don saboda ceton rayuwarta, tunda ita rayuwarta mutahakkika tabbatacciya ce, rayuwar jariri kuma gairu mutahakkika, musamman in yana ciki. Ko kuma shi kanshi din a haka idan ya tafi an gano na da wata illar da ba zai rayu ba a cikin, kuma in ya mutu a ciki zai iya shafar ta ita karan kanta, sai aka zubar da shi. Ko kuma waɗansu suka ce idan bincike ya nuna za a samu a tashawuhat alkhalqiyya, wato an hango ta hanyar na'urorin zamani da ake bincike cewa yaron zai samu mummunan halitta, ko kila zai fito da dakusassun idanu, ko zai fito hannayensa guda biyu haka suna haɗe da juna, ko kafarsa ta dama da ta hagu suna haɗe da juna, kuma a irin wannan kila ba a iya rabawa, ko wani abu makamancin haka. An samu tabbas dangane da waɗansu alamomi wanda likitoci ke iya ganowa ta hanyar sana'arsu, to waɗansu sun nuna ana iya zubar da ciki a irin wannan yanayi. Amma in munin halittar bai kai yadda yaron zai cutu ba, ko kuma zai cutu amma cutuwa ba mai tsanani ba, to ba a zubar da shi. Kun ga nan gurin mutanen mu suke ganganci, idan mutum ya sakacin tarbiyyar yarsa, idan ta samu juna biyu kuma sai a ji ana tunanin ya zaya a zubar da shi. Babu wani dalilin zubar da shi, yaro dai baya da laifi. Wala tazuru waziratun wizra ukhra. Sakacin da mutum yayi ne ya jawo wannan matsala. Yanzu zubar da cikin kuma wani laifi na biyu kenan bayan laifin da aka yi na zina. Saboda haka ya kamata mutane su lura da wannan ƙwarai da gaske. An mai da wannan ba koyarwa a halin yanzu. Allah ya rufa mana asiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallahu. Malamai sukan karhanta sallah a barci bayan sallar asuba, ko akwai nassi ne da ya
A iyakacin sani na babu wani nasi da ya hana kai barci bayan sallar asuba, babu shi. Kana da dama kai barcin ka bayan sallar asuba, ba wani nasi da ya hana. Amma ana magana akan cewa lokaci ne mai falala wajen neman bukatu ko na duniya ko na lahira. Manzo Allah ya ce burika li ummati fi bukuriha, al'ummata an sanya mata albarka a cikin sammakonta. Ma'ana idan mutum na yin sammako don gudanar da waɗansu ayyuka na shi, to Allah na sa masa albarka a wannan lokacin. Abinda za ka yi na minti 30 a wannan lokacin ya tsara wanda za ka yi na awa 2 a wani lokaci da ba wannan. Ko da ɗalibin ilimi da yake nazari ya bincika ya gani tsakanin nazarin da ka yi bayan sallar asuba har zuwa ƙarfe 8 na safe da nazarin da ka yi shi da rana wajen ƙarfe 11 zuwa azhar zuwa la'asar akwai bambanci. Ko mai ƙoƙarin haddan alqur'ani tsakanin ƙoƙarin karatu da ka yi na bayan sallar asubahi da kuma wanda ka yi da rana akwai bambanci. A kowane irin abu da mutum zai ko na duniya ko na lahira. An fahimta ko? Lokacin asubahi yana da manzo Allah ce burka li ummati fi bukuriha. Kuma tajriba ta rayuwa ta nuna haka, domin ga Imrul Qais mutanen da suka rayu a jahiliya ba su san Allah ko manzansa ba, amma yana alfahari da cewa shi mai sammako ne da ya tashin al'amura. Yana nuna shi don saboda sammakonsa ba ya fi tsuntsaye sammako, kawo ko a duniya ba wanda ya fi tsuntsu sammako. Haka ya kwatanta kansa. Wa qad aftadi wa tayru fi wukunatiha bi munjaridin qaid al awabid haykali mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an kajalmud sakhrin hatta husayl min ali. Yace nakan fita da safe da sassafe, wa tayru fi wukunatiha, a lokacin ma tsuntsaye suna cikin shekarsu ba su riga sun fito ba. Ma'ana kaga sammako ne mai abin na, amma ba wai dan kawai kai barci a wannan lokacin ka ba. Wani zai zanto barnamaj ɗinsa na rayuwa shine da daddare zai nazarin sa, idan ya sallah asuba ya kwanta barci zuwa 8 sannan ya tashi tabarbaran sa. To wannan yana cewa akwai waɗansu yan uwa da suke ƙoƙarin halartar karatu ko sun yi haɗari ne da abin hawa. Ban gane dai zancen da sosai ba, wannan dai sun yi haɗari ko a jiya ne bayan an tashi ko kuma a wani wuri ne da ba nan ba. Yana fatan a musu addu'a Allah ba su sauƙi, muna fatan Allah ba su sauƙi. Daga cikin su ya ambaci mai suna Malam Abdullahi Haske, Allah ba su lafiya. Jiya ne bayan tashi a hanyar mai sauƙi. Allah sarki, to Allah ba su lafiya, Allah ba su sauƙi. Suna asibiti kenan? Eh to ai ba sai a faɗi wajen duk wanda ya samu dama je dubo su. A ɗakin masu hatsari a asibiti. To da Allah jama'a, dubo mara lafiya yana daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana da kyau a je a dubo su. Allah ba su lafiya. Shi irin wannan matsayi na Anas dan Anas ibn Nadr mutum na iya samun sa a yanzu? Allahu a'lam. Zan iya cewa zai samu ko ba zai samu. Wannan matsayi da Anas ya samu ba wai khasun ne bis sahaba ba. Suhuba din cewa wani sahabin annabi ne, wannan shine keɓantaccen abin da su sahabbai suka samu. Dan zaɓi ne daga Allah, ba amrun ne muktasab ba. Ba wata himma za ka yi ba har wata rana saboda himma saboda himma kawai ka rikide ka ga zama sahabi. Zaɓi ne idan Allah ya yi a wancan zamani shi kenan an riga an kare. To amma waɗansu ayyuka daga cikin ayyukan sahabbai ba ke bantattu ba ne gare su. Ta iya yanzu a samu wani ba Allah mai wannan matsayin. A bayan karnin sahabbai an samu mutane masu ɗaiɗaikun matsayi sosai. Manzo Allah ya isara ga Umar dan Khattab cewa za a yi wani mutum a Yaman mai suna Uwaisul Qarni, in dai ka gan shi ka nemi masa addu'a. Kaga shi ba cikin sahabbai yake ba, cikin tabi'ai ne, amma samu wannan matsayin. To za a iya samun wato ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke da kima a yanzu da daraja makamancin irin wanda waɗansu ɗaiɗaikun sahabbai suka samu. Ina nufin wata falala da wani hadisi da ya nuna, amma wannan ba shi ke nuna yayi kafaɗa da kafaɗa shi da wani sahabi ba, dan ka samu wata sifa daga cikin sifofin sahabbai a yau. Saboda wancan matsayi nasu na suhuba zaɓi ne daga Allah, ba yawan ibada ba ne yasa aka kai ga wannan matsayin. Amma hadisin lalle ya nuna cewa inna min ibadillahi man la yaqsama ala Allah la abarrahu, wannan nuna suna da yawa, sai dai babu in nuna mu ce wani ne ko wani. Na
Malam, wannan hadisin ba zai ma ƙarfafa abin nan ba, la ya zalu ahadun min ummati ala al-haqqi mansura.
Eh.
Ba zai ƙara ƙarfafa ma akan cewa ko da ƙarshen zamani za a samu irin wayannan mutane wanda Allah zai na taimakon su.
Ai da ma haka ce, amma mu nuna wane, mu ce wane yana cikin su, za mu iya abu ne cikin lalabe cikin duk ba mu kore a samu ba, kuma dan mutum ya samu ba shi ke nuna ya daidai da sahabi ba. Kafin ci wannan da yau. Wannan ya ce kamar kisan da ake magana na cikin taro ko cikin rububi, idan wanda ya kisa din ya san shine yayi amma ya ki faɗa, mai hukuncin sa? Hukuncin sa kan na wurin Ubangiji, hukuncin sa yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya wani laifi a nan gurin ba a yi masa hukunci ba, to yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji. In Allah ya ga dama ya yafe masa ran tashin kiyama, in ya ga dama ya kama shi da azaba gurgudan laifinsa.
Sai mutum ya yi rigaya da tuba wanda take taubatar nasuha, to wannan tabbas ana sa ran a yafe masa zunubinsa. Wani lokaci ana samun mutane su yi zanga-zanga akan wani abu da gwamnati da take yi na zalunci. Cikin wannan hali sai a gwamnati ta tura jami'an tsaro a kan su kori mutane. A yayin koran mutane sai sukan buɗe wuta su karkashe waɗansu mutane. To yaya hukunci, wane ne ke da hannu kenan a cikin karkashewar? Kaga abubuwa ne suka taru da yawa. Ita barna wani lokacin ita take haifar da barna. Ita zanga-zanga aslan ba ta cikin hanyoyi da shari'a ta tsara don mutum ya nemi haƙƙinsa. Ina fata an fahimta. Ba na tsammanin ko da a dokar ƙasa akwai waɗansu sashi da suka ce kawai ka yi zanga-zanga in kana neman haƙƙinka, amma ta kana da ikon kai ko da shugaban ƙasa ne kotu kuma a saurare ka. Ina nufin a tsarin doka da muke bi wanda suke ba ta musulunci ba. To kaga nan gurin idan mutane suka shirya zanga-zanga suka fito, dama akwai tsammanin a samu ɓarna irin wannan, musamman a ƙasashe irin namu. Ƙasashen turawa tun da su sun yi imani da kayan su, sun sai da suke tsara zanga-zanga su, sai mutum su fito 50,000 ba a ji wa kowa ciwo ba, a koma gida. Amma mu babu yadda za a yi nan gurin ku fito ko 5,000 ba ji wa wani ciwo ba. Kuma daga ɗan lokacin da kuka fito ko 5,000, daga nan za ku je ƙofar fada, a kan hanya kila sai kun zama wajen 10,000. Kuma duk inda aka ce ta wani kanti, wani dama zai amfani da zanga-zangar don ya ciya wani mutunci. Allah Allah yake abu ta ƙofar shagon wani wanda ya tsana, sai ya amfani da zanga-zanga cikin rububi sai ya cuce shi. To kaga a nan gurin waɗanda suka shirya zanga-zangar ba za su rasa laifinsu ba na wanda aka yi wa hasara a ciki. Ina fata an fahimta. Haka wanda suka yi amfani da zanga-zangar ba da manufar zanga-zangar da sai don su ci mutuncin wani, su ma ba za su rasa laifinsu ba dangane da wannan abin da suka yi. Idan wata kuma hukuma ta turo jami'an tsaro suka zo suka buɗe wuta suka yi kisa, kamata hukuma ta za ta biya diyar duk wanda aka kashe a wajen. Tunda da wuya ka iya nuna cewa ga wanda ya kisa cikin jami'an tsaro, an yi harbi na kan mai uwa da wabi. Wato da in ba tsarin Allah aka ba ana cikin wahala ƙwarai da duk wani tsari da ba na Allah ba ta gaza akwai zalunci a ciki, sai a samu rikici a rasa yadda za a warware shi. Ka ce idan mutum ya yi ta'addanci na rauni ga wani, to za a yi masa kisasi idan ya warke. To menene hukuncin idan ɗaya daga cikin waɗannan suka yi ta'addanci? Wannan tambayar bata fito sosai ba, da Allah wanda ya ta sai ya faɗe ta, dan ya rubuta ya goge, ya rubuta ya goge, har rubutun ya zanto bai karantu ba daidai inda ya kamata in fahimta. Abinda dai manzo Allah ya nuna, idan mutum ya wani rauni kada a saurin yin kisasi har sai wanda aka yi wa rauni ya warke, da a ga makomarsa a san dan a samu mumasala din. Dan shi lafazin kisasi abin da yake nufi shine al-mumasala, a yi maka daidai da abin da ka yi, shi ne kisasi din, a yi maka daidai da abin da ka yi. Idan ka kashe a kashe ka, kaga wannan daidai da abin da kai kenan. Idan ka yanke hannu a yanke maka, kaga daidai da abin da kai kenan, ko abin da sauransu. To idan ka ji wa mutum rauni, ba a iya gane daidai da abin da kai sai in bayan ya warke. Dan ta iya raunin nan yau an gaishe dan ƙarami, kafin nan da kwana biyu ya rure ya zama babba. To in an gaishe dan ƙarami yau aka yi maka daidai da wannan, daga baya rure ya zama babba, kaga ba za ka zo ka za a yi shi ko ba a ƙara faɗin nashi raunin. Kamar da wancan hadisi manzo Allah sai ya hakura, ya ce yanke hakura, gashi daga baya ya gurgunce, kaga daga baya bai sai dawo ya zo ce kuma sai an sake mai hukunci ba.
Wannan shine hukunci don a sami wato hikima, don a sami cikakken almumasala tsakanin abin da kai da abin da kuma aka tashi ramuwa. Da ƙarshe wani ɗan wayar rubutu takarda na cewa Amerika ta fara kai hari ga mutanen Afghanistan, da haka ya kamata a ƙara dai zabarar da yan uwa dangane da yi musu addu'a ta gari. A gaskiya wajibi ne akan mu, don ko shakka babu wannan yaƙi, duk yadda Amerika ta yi ta ɓoye cewa ba yaƙi ne na musulunci da kafirci ba, yaƙi ne kawai na tsakanin duniya da ta'addanci, to ƙarya ne. Don kalmar farko da Bush ya yi amfani da ita wajen yaƙin, ya ce yaƙi ne na kiristanci da musulunci, yaƙi ne don nuna fawa ɗin da cross ke da ita, al'urubu salibiyya. Da wannan yin ta'abiri daga bani da aka caccake shi, ya ga wannan zai masa barna, sai ya dawo ya ce a'a, yaƙi ne da ake don tabbatar da al'adala Allah mutanafiya, ma'ana wai adalci marar ƙarshe. Nan ma malaman musulunci suka caccake shi, suka caccake shi, sai sake dawowa dai ya sake gyaggyara kalmar cewa a yaƙi ne da don fuskantar ta'addanci, dan sun ce adala mara ƙarshe ba mai iya ta a duniya sai Allah. Ko ina ba wanda ya sai wani adalci na ƙarshe a wurin Allah yake, ba a wurin wani ɗan adam. To kaga za ka gane mutum ta hanyar falatatu lisani, harshensa. Tuntuni duk wanda yake lura da abin da ke faruwa a duniya ya kamata ya gane cewa kawai yaƙi ne ake so a yi na tsakanin musulunci da kafirci, amma ake koyi shi saboda ba a son a fito da haka ɗin sarari. Dai idan an fito da haka sarari, abin da suke jin tsoro ba wai tanadin da muke da shi a yanzu a ƙasa ba, sun fi mu sanin tanadin mu. Kalma ɗaya suke jin tsoro, ita ce kalmar jihadi. Ba sa son wannan kalmar, don da an faɗi kalmar jihadi to babu bambanci tsakanin fari da baki in dai musulmi ne. Kuma ita kanta kalmar wato tana da wani tasiri a cikin zuciyar mummuni, ya ji cewa ya gamsu yaƙin nan sunansa jihadi yake yi, ya san fa bai da hasara, don ya san ihdar husnayn ne, ko dai ya nasara ko ya shahada. To a sakamakon haka ko zaka iya karya kowace irin bawa ka sa a gaba a duniyar nan. To wannan kalmar ce ba sa ƙauna. Shi yasa duk rikicin da suke na Yahudu da Filistin, so ake a nuna rikicin Yahudawa da Larabawa, Yahudawa da Larabawa, sun tsiraitar da rikicin daga mafhumi na addini. Amma fa su a ɓangaren mu ne suke so su tsiraitar da addinin, su a ɓangaren su kuma suna yi dan addinin. Ina fatan kuna fahimta. A tare da aka yi na Madrid shekaru 8 ko 9 da suka wuce, tsakanin shugabannin Yahudawa da shugabannin Falastin, Yasser Arafat, an fara taron ranar Laraba, aka zauna aka tattauna, aka tattauna, aka ci gaba ranar Alhamis, aka tattauna, aka tattauna, aka ci gaba ranar Juma'a. Aka yi ni a wajen taro wajen awa 12, ba wanda ya tashi cikin Yasser Arafat ko ya sallah azhar ko ta Juma'a. Aka ce gobe za a dawo, sai shugabannin Yahudawa suka ce a gobe ranar ibada ce ta Yahudu, sai dai a daga zuwa jibi. Haka aka kuma yi Yasser Arafat. Su ko ana taron ba su taɓa cewa za mu yi sallah ba, amma su Yahudawa ana zuwa Asabar suka ce ba za a yi gobe babu taro sai dai jibi. Mu musulmai suke so mu tsiraitar da kanmu daga addinin mu, su kuma suna son su yi komai da sunan nasu addinin. Daidai da ɗan ƙwallo na arne idan ya ci sa'a ya kada ƙwallo a raga, me yake yi? Sai ya yi ta cross na ya haka ya nuna haka, duk wanda ya ma'ana yana shiga komai da addininsa. Amma ko mutanen ma ake so a tsiraitar da mu daga addini. Shi yasa za mu sha wahala ne a cikin kowane yaƙi da za mu yi tsakaninmu da kafirai, ko a nan a Najeriyance ko a duniyance gaba ɗaya, gwargwadon yadda muka sakaci da addinin. Amma za mu ci nasara gwargwadon yadda muka riƙe addinin. Saboda haka duk yadda kafofin watsa labarai za su yi amfani da dabarunsu wajen su jefa ma mai kallo in talabijin ne, ko mai saurare in rediyo ne, ko mai karatu in majalla ce ko jarida, Wajen cewa wannan rikici yaƙi ne da ta'addanci, ƙarya ne. Kullum a siya ne bayan kowane minti 5, kowace munasaba ta zo sai an nuna hoton war against terror, ma'ana yaƙi da ta'addanci, kuma ƙarya ne wallahi. Yaƙi ne da addinin musulunci. Domin idan ta'addanci ne, duk duniya ta yi ijma'i ba 'yan ta'adda a duniya irin Yahudu, irin Isra'ila. Yau ɗan ta'addan da mutum yaro ƙarami ɗan shekara 7 da dutse, jirgi na soja daga sama yana bin sa yana jefa masa bom. Mutanen da ba su da komai ana bin su da tankar yaƙi ana rure su gidansu. Amma a wurin Amerika wannan ba ta'addanci ba ne ba. In ta tashi sai ta ce gaba ɗaya dai kowa a kai zuciya nesa, wa a kai zuciya nesa, tana ba da shawaran da a kai zuciya nesa tsakanin Yahudawa da Isra'ila. Ka duba mutanen Philippines, matsalar su saboda shekara 20, 30 a kan su ɓangare ɓangaren su inda musulunci yake da majority su aiwatar da abinsu a musulunci an hana su, ana ta karkashe su, ana yaƙar su. Amma mutanen East Timor a Indonesia da yake arna ne suka so su ɓangare daga daular musulunci, dandanan Amerika ta je, su waye suka je, dandanan Majalisar Ɗinkin Duniya ta je ta shiga, yanzu an ɓangare musu ɓangaren su. Amma matsalan Kashmir tana nan yau sama da shekara 50 ba a warware ta ba. Matsalan Palestine shekara 40 ba a warware ta ba, sama da shekara 40. Matsalar abin da ya shafi Bama ta yankin Arakan tana nan. Matsalar abin da ya shafi Turkmenistan ta gabas, wani yanki ne da ke cikin China wanda suke da majority na musulmai, suna nan ana ta karkashe su. Duk ba a ce komai ba saboda wannan ba komai ba ne ba, kuma wannan duk ba ta'addanci ba ne a mafhumi irin na America. Wato yaudarar su shine za su yi ta maimaita kalmar yaƙi da ta'addanci ko da Hausa ko da Turanci ko da Faransanci har sai kai ma musulmi ka zanto dan ansin shata yaƙi da ta'addanci. To kaga nan gurin an tsiraitar da yaƙin daga mafhumi na addini ta ɓangaren ka kai musulmi, an cusa maka wani tunani da ake so ka tafi akai, dai in ka tafi akai za a ci nasara akan ka. Wato babban abin da zai iya haifuwa a cikin yaƙin, akwai matsaloli da dama waɗanda idan mutum ya yi mukarana da waɗansu ababai da suka wuce baya da waɗansu da suke faruwa yanzu, zai iya ɗan hasashe a tunani irin na ɗan adam da gajeren hange irin nashi na tsammanin faruwar waɗansu al'amura. A cikin wannan yaƙi akwai haɗarin Pakistan ta samu kanta cikin yaƙi na cikin gida, domin gwamnati ta ɗauki waɗansu matakai daban kishiyar matakan da jama'ar ƙasa suke so. Tun daga jiya ma ta fara kama manyan malamai tana ɗaurewa gwamnatin Pakistan. Duk malaman da aka san za su yi tasiri su zaburar da jama'a da sunan jihadi, an kama su an ɗaure su. Wanda ake jin tsoron a kama su a kurkuku, sai aka za ka zagaye gidansu da 'yan sanda, an hana su fita, ba shiga ba fita gidansu. Wanda dama tun da aka fara wannan ajiya waɗansu suka fara hasashen cewa to Amerika tana dab da fara kai hari kenan, dan saboda ana son kar malamai su yi tasiri ga jama'a wajen zaburar da jama'a. To wannan abu idan ya yi tsanani ya yi tsanani shine kafin a fara kai harin, al'ummar Pakistan kashi biyu ne. Waɗansu sun ɗauki matakin kawai suna tare da Taliban 100%, waɗansu kuma suna ganin a'a, su suna jira Amerika ta gabatar da dalili. In ta gabatar da dalili to a bayar da Usama, in ta kasa ba da dalili a ƙyale. To amma yanzu bayan an fara kai hari ba za ka iya lamuncewa cewa wannan matakin zai ci gaba da faruwa ba. Mutane na iya juyawa gaba ɗaya su yi solidarity tare da 'yan Taliban, ta zama mun tare da su. To wannan kenan, ta iya yiwuwa a samu rikici na cikin gida. Sannan sakamakon saukar sojojin Amerika, in har suka zo za su yi amfani da wani yanki na ƙasar Pakistan, wannan zai sa su kusanto su gano sirrin inda makamashin su yake na nukiliya. Idan suka gano, ba su za su rasa ba, a Isra'ila za su ba sirrin, kamar yadda suka a Iraki. Da suka gano inda makamin Iraq yake na nukiliya, sai suka bai wa Isra'ila. Isra'ila ta turo sojoji cikin dare suka zo suka rusa shi, suke tafiye su. Aka mai da Iraki baya da shekara 20 baya ko 30. To kaga wannan ita matsala ce. Da zarar an rusa wannan makamin nukiliya da Pakistan take da shi, to an samu nisan rata tsakaninta da Indiya, babbar abokiyar adawarta.
Wanda duk abin da Indiya za ta tanada na makami tana tare da shi ne don Pakistan, kamar da duk abin da Pakistan za ta tanada na makami za ta tanada shi ne don wa? Don Indiya, saboda gaba da ke tsakanin tun da za ka ɗaya ce ta ɓare biyu. Ka gana akwai rikici. Sannan amfani da ƙasar Uzbekistan da sojojin Amerika suka yi, don yau sun sauke sojoji jirgi uku a can. Uzbekistan ƙasa ce ta musulmai, amma shugabannin dukkan su tarbiyyar yan gurguzu ne, ba ruwansu da addini. To amma a cikin ƙasar da su da Turkmenistan da Tajikistan suna da ƙungiyoyi na musulunci masu ƙarfi, waɗanda waɗansu su lokacin da ake rikicin Afghanistan da Rasha sun shigo sun yi yaƙin musulunci a wajen. Waɗansu ma sun je Bosnia sun dawo, yanzu ma sun kafa ƙungiyoyi masu ƙarfi, waɗansu ma sun fita daga cikin gari sun tare a daji. Kaga harshen wutar yaƙin na iya shiga cikin Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, wacece wacece, wannan tantan ɗin na musulmi, wanda kuma zai zama ɗan ƙanƙanin yaƙin duniya. Don yanzu yau 'yan Taliban sun kai sojojinsu sama da 8,000 kan iyaka sun ajiye tsakaninsu da Uzbekistan, sun ce Amerika na shigowa za su fara kai hari kan gurin. To su kuma waɗannan ƙasashen wanda za su tare ne su a da, har yanzu suna da yarjejeniya ta taimakekeniya ta fuskar yaƙi, ta fuskar tsaro tsakaninsu da Rasha. Yayin da duk suka ga Taliban za ta barazana gare su, Rasha na iya shiga cikin yaƙi. Ma'ana ina ta ba da hasashe ne na abin da zai iya faruwa, ta iya yiwuwa abubuwa su canja, amma dai duk mai lura da al'amura akwai irin waɗannan matsaloli suna nan masu tarin yawan gaske. Amma dai haɗarin da Musharraf ya jefa Pakistan a ciki yana da ba ƙaramin haɗari ba ne ba, saka da wuya ce ƙwarai da gaske. Yanzu bayan ya riga ya zurma ya shiga ya bi Amerika, yana da wahala ya dawo baya, domin dawowarsa baya za ta haɗa shi da Amerika. Domin yana dawowa baya abin da za a sa ce to shikenan ai Pakistan ma tana cikin ƙasashe 'yan ta'addanci ko masu ɓoye 'yan ta'adda. Shi abin da yake jin tsoro kenan Musharraf. Dan da an yi haka ma'ana Indiya ta fi nasara akan sa kenan. Sai a yi amfani da Indiya wajen yakarta. Amerika ba za ta yaƙe shi ba da kanta ba, saboda suna jin tsoron kar musulmi su zafuta, sai ta zuga Indiya ta yaƙe shi. Matsaloli ne ga sunan gurin a caccakuɗe. To amma wai wani mai hikima ke cewa wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata zar'an wa 'inda Allah minha al-makhraj ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Yace dukkan wata musiba da za ta iya sauka ga ɗan adam ya ji matsatsi ya same shi, ya damu, ya kai makurar damuwa, mafita yana wurin Ubangiji ta'ala. Yake cewa eh ta iya kaiwa makura ta matsatsi, amma bayan ta kai ta komo furjat, sai ga an yaye matsalar. Wa kuntu azunnaha la tufraju, bayan da ina tsammanin ba za a yaye ta ba. Shi yasa Allah ya fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Anan an faɗi al usr so biyu, an faɗi yusr so biyu. Al usr tsanani, yusr kuma sauƙi. To amma kalmomin ne kawai suka maimaitu. Ka'ida idan kalma mai alif da lam ta maimaitu, ta farko ita ce ta biyu, ta biyu ita ce ta farko. Amma idan kalma na kira ta maimaitu, to ta farkon daban, ta biyu daban. Ina fata an fahimta. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Anan kalmar yusran ta maimaitu ba alif da lam, na farko daban na biyu daban. Kalmar al usr ta maimaitu, ta farkon ita ce ta biyu, ta biyun ita ce ta farko. Sai ka fitar da sakamakon cewa sauƙi guda nawa ne? Biyu. Tsanani guda nawa? Ɗaya. Ma'ana kowane irin sauƙi guda ɗaya da zai fuskanci ka kai musulmi, duk tsanani kai guda ɗaya da zai fuskanci ka kai musulmi, sauƙi biyu na tare da shi. Yasa manzo Allah ke cewa fa inna nasra ma'a sabr, ko wa inna ma'al usri yusra, lima mai da cikin hadisi. Saboda haka matuƙar za mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala da addu'o'inmu da kiyamul lailinmu, wanda suke azumi na Litinin da Alhamis, duk wanda ya kai azumi ko da azumi da bakinsa ya addu'a gare su, wanda yake karatun Qur'ani, wanda yake menene, kai mutum ya tashi iyalansa ba cikin dare su yi kiyamul laili su yi musu addu'a, wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.